Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da shigowa watan Ramadana, wata mai girma, wata mai alfarma, wata mai ɗimbin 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 ni'imomi. Allah Ubangiji ya sa mu ibada karɓaɓɓiya, Allah ya sa muna daga cikin bayi da ake ‘yantawa a wannan wata mai girma. Ina taya ɗaukacin musulman duniya murnar ganin wannan wata. Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 31. Kalaman sun shige ta ƙwarai, ta ji ta kamar an yaye mata kaso 80 na damuwarta. Bata sani ba ko tana son Fadil, amma tana matuƙar tausayinsa. Idan ma tana tunano wulaƙancin da ta yi masa a rayuwa da wanda ba su ji ba ba su gani ba, sai ta ji kamar ta tsire kanta don ɓacin rai. A kwanakin nan dai ta sani tana nadamar abubuwa da dama da ta aikata a baya. Babban tunanin da yake cin zuciyarta bai wuce na dalilin aikatawar ba, amma ta kasa tuno ko da guda ɗaya. Dariya da rungumar da Rehana ta yi mata ne ya farkar da ita daga zurfin tunanin da ta faɗa. Son so ‘yar uwata, Allah ya nuna mana aurenku da ya Fadil. Ya sauƙi ‘yar uwarmu lafiya, ya ba ta dukkanin farin ciki ita ma. Ta kasa amsa sai dai murmushi kawai. Tana Ummita duk sai jikinta ya sanyi, a ƙasa ranta ta ce amin. Malama, mu shiga ciki kar mu zama abin kallo. Tana faɗin hakan ta ture ta ta gaba tana ƙwanƙwasa ƙofar, ita ma ta bi bayanta tana dariya. Ko da suka shiga da nishaɗinsu, tana ji Jannat na hirar ɓatancin sunan da aka yi musu, amma ta yi banza da ita, musamman ganin har da raina hankali a zancen, dan tana yi tana dariya, har da cewa wai ya sani ma ko da gaske ne. Tunda abu ne a duhu babu wanda ya san gaskiya, sai su biyun da abin ya faru da su da kuma waɗanda aka kira da sunan kidnappers. Duk yadda ta shiga da walwala sai da Jannat ta rushe wannan farin cikin. Shi yasa ta dinga kaucewa haɗuwarsu tunda aka ce ta zo. Amma yau gashi nan zaman su inuwa guda ya janyo tana gasa mata zantuttuka marasa kan gado. Haka ta yi ta kai zuciyarta nesa ta danne. Tana ji suna hiran gidan Futuha, inda Rehana ke labarta musu yanayin gidan. Taslim me za ta yi banda dariya? Ta dinga ƙyaƙyacewa saranta har sai da Jannat ta yi mata magana. Rehana kuwa da yadda ta kai da yi wa Futuha dariya, sai da ta ji haushin farin cikin da Taslim ta yi, har da faɗin Allah ya ƙara. Jannat ba ita ta tashi tafiya ba sai dab da magariba. Humaira da Rehana har suka gaji, ga tunanin Fadil zai zo bayan magariba. Tuƙin mayinsa ta dinga yi daga dara da yanga kamar ba ta so, sai ka ce ta san da zuwan Fadil ɗin, amma ko kusa ba su sanan mata ba. Dan kanta kuma daga baya ta ware hannun sitiyari ta shiga gudu har suka isa gida. A gurguje Rehana ta sanya Humaira shiryawa. Ummita na daga kwance tana kallon su, sai murmushi kaɗan a fatar bakinta. Inda ta ga da buƙatar gyara ta yi magana, duk da halin da take ciki ta yi farin ciki ƙwarai da wannan sauyi na Humaira akan al'amarin Fadil. Humaira ta kammala shiri cikin ratsatsar yadinta mai adon maroon da yalo, ta yi kyau sosai, musamman da ta yafa yalan mayafi sai tashin ƙamshi take. Rehana ta so ta yi mata kwalliya amma ta nuna ba ta ra'ayi. Ita duk kafa kafan da take kada ta motsa Ummita wani lamari akan Sahabi. Ba ta san cewa Ummita ƙwarai take jin daɗin yadda ta sauya ba. Masha Allah, kin yi kyau sosai. Faɗin Ummitan tana dubanta. Ta maida mata da martanin murmushi, amma bata ce uffan ba, can kuma ta dubi Rehana. Kin ga ban sanar da mami ba, na rasa ta yadda zan faɗa mata. Cikin basarwa Rehana ta ce karki wani damu, tana wajen Abba. Ke idan mata tambaya zan faɗa mata. To, shi ne kawai amsa da Humaira ta bata. Wannan karan madadin ta gan shi a tsaye a farfajiyar gidan, sai ta same shi ɗakin saukar baƙin Abba. Ashe Mubarak ne ya kai shi can. Da shi ma suka yi karo ya sanar mata inda yake. A kunyace ta sunkuyar da kai ta nufi ɗakin kai tsaye. Da sallama ta sa kai a ciki bayan ya amsa. Sai ka ɗan dubi juna sannan ta kau da kai. Ya sha adonsa cikin yadinsa mai tsada fari ƙal, ga kuma hula ya ɗora wanda ya matuƙar hawa da kayansa. Kallonta kawai yake don ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Ta ƙara so ta nemi guri ta zauna can nesa da shi kaɗan tana gaishe shi. Ya amsa mata zuciyarsa kamar ƙanƙara, sai kuma ya rasa ta inda zai fara. Sai ya ji kamar an ɗaure mishi baki saboda tsabagen shauƙi. Ita kuwa ta baza kunnuwa tana son ta ji me zai ce. Can ta jiyo muryarsa a tausashe. Kin yi kyau. Ta kasa cewa komai sai murmushin da ta ɗanyi. Jin lamarin take bambara kwai. Wai ita ce ke yin zance, abin da ya kamar a mafarki. Bodo, ya kira sunan da take matuƙar jin daɗinsa, amma ko da wasa bata taɓa nuna mishi ba. Sai da ya ƙara maimaicin kiran kafin ta amsa a hankali. Fadila ya hamdala a ransa. Tabbas babu wani abu mai girma da ya fi ƙarfin addu'a.
Kuma idan ka sa Allah a ciki kuma ka dage da addu'a, to fa zai zo ya zama tarihi. Hakan kuma yake fata. Wannan ƙiyayya ta Humaira a gare shi ta koma kamar bata taɓa yin ta ba. Na san zaki ce Fadil ya fiye naci da takura. Ki yi haƙuri, haka Allah yi ni. Yadda ban iya ƙin abu ba, haka nake idan ina so. Ba na mishi son da nake jin zan iya haƙura da shi yau, gobe ko jibi. Kina daga cikin abu mafi girma da tsada da na taɓa samu a rayuwata. A zaton ki zan bari ki suɓace min? Ta kasa tankawa, jikinta ya yi la'asar. Sai ta ji ya matuƙar bata tausayi, har ta ɗago idanunta kaɗan ta dube shi. Ƙwayoyin idanunsa suka sarƙe, ya harɗe tafukan hannayensa guri guda, ya tallafi haɓasa gami da ɗan karkata kai kawai yana kallonta. Ta janye ƙwayoyin idanunta gami da sadda kai ƙasa tana wasa da zoben azurfan yatsarta. So take ta ce, ka yi haƙuri Fadil, na san ban kyauta maka ba, ka yafe min. Amma ta ji ta kasa. Da wani idanu ma za ta dube shi har ta iya, bayan shafi shafin rashin mutuncin da ta sauke a kansa. A'a Baɗona, insha Allahu sai mun kasance a inuwa aure, sai kin zama mallaki na nan ba da jimawa ba. Ya ƙara zancen da murya ƙasa-ƙasa. Abin mamaki idanunsa akan fuskarta, ko kallonsa ba ta yi ba, balle ya tsammaci kallon harara da ya riga ya saba da shi a wurinta. Wannan sauyin da take sai ya ji zuciyarsa na kasa ɗauka. Ba kuma wai rashin aminci da shi ba, ko kusa. Sai dai kawai ya kasa sakin jiki, yana ganin kamar na ɗan lokaci ne. Duk da haka yana ƙoƙarin tunasar da kansa cewar addu'a ce ta kai su ga wannan munzalin, ba kuma ya tunanin akwai abin da zai sauke su a kanta. Ya miƙe ya ɗan matso kujerar da take kai ya zauna, tana can ƙarshen kujerar, kasancewa mai zaman mutum uku ce. Shi kuma yana gefe, ya ba ta tazara a tsakaninsu. Magana mai muhimmancin da ya kasa sanar da ita ne yake ganin ya dace ta sani yanzu. Ƙirjinsa na bugu saboda fargabar kar ta da burin tsarin bai mata ba. Amma da ya ambaci sunan Allah sai ya samu ƙwarin gwiwa. Da haka ya karya bulle soma magana. Humaira, iyayenmu sun yi magana kuma sun tsayar da ranar aurenmu. Ta ji tsika jikinta ta tashi. Ita da aure? Babu wani yanayi da ta ji da ya wuce na sanyin jiki kamar wacce aka yi wa duka. Har wata zufa ce ke yanko mata. Sai ta shiga maimaita sunan Allah a ƙasa ranta. Shirinta ya haifarwa da Fadil wata irin fargaba har sai da ya ji ina ma bai furta ba. Har ya fi da ran za ta tanka, sai ta karyata tunaninsa ta hanyar magana tana dubansa, fuskar tana nuni da damuwa. Amma ta ya zan yi aure na bar Umita a cikin wannan halin? Ya sauke ajiyar zuciya jin abin da ta ce, cikin ƙarfafa gwiwa ya ce, kar ki damu Baɗo. Idan har wata ɗayan da Sa'aba suka sa ya cika, matuƙar aka ɗaura babu wanda zai takura ki da zancen tariya, har sai lokacin da kika aminta don kanki. Hakan ya yi miki? Ga mamakinsa sai ta gyaɗa kai da ɗan murmushi a fatar bakinta. Ai sai ya ji ina ma yana da damar da zai haɗa jikinsa da nata. Haka ma da ta aminta da aurensa ya mishi sosai. Muddin dai ta zama mallakinsa, to sauran duka mai sauƙi ne. Haka ya ayyana a ransa. Bai ja ta da hira ba gudun kada kuma a zancen ta yi wani tunani ta sauya ra'ayi, don haka ya zaɓi su sallama a wannan gaɓar. Yana da tambayoyi da zai so a ce ya yi mata, na dalilin ƙin shigar ta makaranta ta zaɓi girki, da ma dai son jin duk wani abu da ya shafe ta. Amma baya son kwaɓarsa ta yi ruwa, sai ya haɗiye kwaɗayinsa ta hanyar yi mata sallama ya miƙe. Ita ma ta miƙe suka fito a tare, ta ja ƙofar ta rufe. Hannunsa cikin aljihu yake dubanta kamar ya haɗiye ta. Sai mun yi waya, a gaida min ‘yan uwana. Ta gyaɗa kai, har ta soma tafiya sai ta jiyo. Yana tsaye cak yana kallonta da shanyayyen idanunsa, so na fusgarsa. Ta ɗan kau da kai daga dubansa ta ce, a gaida min su baba. Idan kun yi waya da maman Husna ce ina gaishe ta. Ko na turo miki lambata. Saƙonnin sun yi min yawa kada na manta. Ta ɗan murmusa, shi kenan sai ka turo. Ta juya za ta tafi ya dakatar da ita. Baɗo, ta tsaya ta jiyo. Murmushinsa ya yi har gefen kumatunsa na lotsawa. Ina ji da ke. Ta yi saurin juya ta nufi ciki. Sai da ya ga shigewarta kafin ya fice zuwa inda ya adana motarsa, yana shafar suman kansa duniyar na mishi daɗi. Mami kuwa ta cika ta yi fam, abu biyu ne suka haɗe mata. Ga hotunan gidan da Fituwa ta aiko mata da kuma wayar da suka yi, tana rusa uban kuka, tana cewa gida za ta taho yanzu a daren. Ga kuma labarin auren Humaira da Fadil da take ji a wajen Abba. Sai aka yi katari a ranar kuma Humaira ta fita hira wajensa. Wannan rana ta fi kowace baƙin ciki a wajenta. Suna falo zaune har Annan da ta fito saboda tashin hankalin akurkin gidan da ta ga Fituwa ta koma, da kuma batun yajin da ta dako har ana magana tana hanyar dawowa gida. Sai yare suke bugawa a falon, Jannat na yi, ita ma Annan na yi. Rihana da Mubarak sai tausasa suke. Inda Mubarak ya dage akan lallai idan Fituwa ta tako a yau din sai ta koma gidanta. A cewarsa ba za ta tayar wa Abba hankali ba, gashi dama yana fama da hawan jini.
Anna kuwa ta dage lallai sai fituwa ta dawo gida, tunda ba haka aka yi da Yakubun ba. A wannan yanayi Humaira ta shigo falon fuskar ta ɗauke da murmushi, sai baza uban ƙamshi take mai sanyi. Ganin yanayin mutanen gidan ya sa ta ji wani dam, saboda ta yi zaton ko wani abin ne yake faruwa. Idanunsa a kanta, ga Anna da Jannat kuwa harara ne. Mami ko ba za ka tantance ba, sai dai fuskar nan tata a haɗe take ta mau. Humaira ta dake ta ƙarasa ta gaida Anna, bata ko kalle ta ba balle ta amsa. Ganin haka ta miƙe za ta nufi ɗaki, mami ta yi mata tsawa da kowa a falon sai da ya dube ta. Ke! Da izinin uban wa kika fita wajen Fadil? Kamar an ɗinke mata baki sai ta kasa cewa ufan, yayin da Rihana ta yi carab ta amsa. Mami, na faɗa miki fa, kuma Abba ya ce ya Fadil ya zama ɗan gida tunda zai auri 'yar gida. Ki yi haƙuri mana ki daina jin haushinsa yanzu, tunda ita ma Taslim ɗin ta yi aurenta ta manta da shi. Wani kallon banza mami ta watsa mata. Janna da Anna dai idanu kawai suka zuba a mamin, saboda sun kasa yadda ita ce. A zukatansu ba su taɓa jin sanyi a cikinsu ba kamar yanzu, musamman Anna da take ganin fuskar tsohuwar mamin da ta sani a Agadas a ta wannan. Mami kuwa kamar ta yi shiru, sai ta yi tunanin watakila shirin nata ya tona ainihin abin da ke ranta, musamman ma ga su Jannat, ga Mubarak da suka zuba mata idanu cikin hankalta. Da haka ta sauke ajiyar zuciya. Shikenan, wuce ki shiga ciki ki sauya kaya, an jima za mu yi magana. Humaira wacce idanunta suka cicciko da hawaye ta gyaɗa kai, gami da miƙiya ta bar falon, tana jin kamar an muzanta ta. Haka ta koma ɗakinsu cikin mutuwar jiki. Ke da mami ko? Umita ta wurga mata tambaya da ya sanya ta dubanta. Tana daga zaune akan da duma bayan ta idar da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaf abin da ya faru tana ji daga inda take, da murmushin yaƙe ta yi mata. Ban san kuskuren da ke cikin nagarta Fadil ba. Wataƙila kuma sai yanzu da idanuna suka so maganinsa da ƙima, wata silar za ta raba mu ta nisanta mu da juna, idan har hakan zai faranta ran mami. Girgiza kai Ummita ta yi. Ban ce ki bijire wa duk wani umarni na mami ba, amma ki sani, ba mami ce kaɗai mai iko a kanmu ba. Abba shine mafi ƙarfin ikon zartarwa. Idan har Allah ya ƙaddara aure tsakaninku, babu wani mahaluki da zai iya dakatar da faruwar hakan. Mami hujjata ba karɓaɓɓiya ba ce. A kan wani dalili dan bai auri wata ba, wacce dama tun farko ba domin ta yi ƙulla zumunta da gidan nan ba, a ce za a haramta wacce bata ji ba bata gani ba abin da Allah bai haramta ba. A nan dai na raba fahimta da mami. Humaira ta sauke na yi ajiyar zuciya har lokacin bata ɗauke idanunta akan Ummita ba. Ta ce ba na son saƙe-saƙen da zuciyata ta so mai min akan mami. Iyakar ƙarfina nake ƙoƙarin ƙaryata tunanina. Amma Ummita hakan na nema ya faskara. Dan murmushi mai ciwo Ummitan ta yi mata. Na fahimce ki. Ba kuma na son saka mami a jerin masu son zuciya. Idan na yi haka kamar ban mata adalci ba, duba da yanayin riƙon da ta yi mana, ta nuna mana fifiko akan yaranta na cikinta. Sai dai a wannan gaɓar bana goyon bayan hakan. Ki toshe kunnuwanki Humaira. Fadil mutumin kirki ne. A duniya banda soyayyar iyayenki, zan iya rantse miki Fadil shine masoyinki na gaske bayan su. Don ko mu ba lalle ne mu soki irin yadda yake son ki ba. Ya sadaukar da lokacinsa duk a kanki. Shekara da kusan watanni ya jure duk wani wulakanci da baƙaƙen maganganu da sauran mazan da suke son ki da aure suka kasa jurewa suka kama hanya gabansu. Fadil ya cancanci ki aure shi. Ba fata nake miki ba, amma muddin kika zama mai juya baya a gare shi da ƙin yarda da shi, wallahi Humaira haƙƙinsa ba zai bar ki ba. Daidai wannan gaba hawaye suka wanke fuskar Humaira. Ta sani gaskiya ɗaya ita ce Ummita ta faɗa mata. Har haushin kanta take ji idan ta tuna yadda ya riƙa bibiyar ta a bayyana jama'a tana yankwana shi. Ya jure duk wannan ya kuma sadaukar da lokacinsa don kawai ya ga ta sako don kanta ta aminta da shi. Ita kuwa me zai sa ta butulce masa? Daga haka Ummita bata ƙara ce mata uffan ba. A ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Don haka ta bata da tunani iri-iri a ƙasa ranta. A falon ko da fitar Humaira sai Jannat ta kwashe da dariya. Mamin yara kenan. Yau kuma mareniyar Allah ya gaban goshin taki da bata laifi kike wa wannan ɗiba albarka? Mami bata ce komai ba, don har lokacin zuciyarta a zafafa take. Musamman da Jannat ta alakanta Humaira da sunan 'yar gaban goshinta. Wannan ko a mafarki bata hangen haka. Mami, don Allah ki bar Humaira da Fadil haka. Idan har yanda Rehana ta ce sanadiyar Taslim ne. Yanzu Taslim igiyoyi uku ne a kanta, har da ƙaruwar bebi da ta samu. Ni ban san dalilin ki na hana ta kula matashi mai kirkinsa ba. Waɗannan zantuka sun fito ne kai tsaye daga bakin Mubarak. Kafin ta tattaro amsar da za ta bashi, sai ga fituwa ta banko labulan falon ta shigo a haukace, tana wani irin kuka da shashsheka. Ta ci uban ado, an shafe fuska nan da foundation, amma sanadin kukan da ta sha, duk sai ta koma kamar wata aljana. Ganin Mubarak a zaune bai sa ta bar ihu da kukan da ta fasa ba, gaba ɗaya suka miƙe. Ita kuwa kai tsaye jikin Anti Janna ta faɗa gami da ƙara sautin kuka da ihu. Wannan ya sanadiyar shigowar Abba falon, Dan tun ɗazu yake jiyo muryoyinsa a sama-sama, amma yanzu dai ya fi na baya shiga kunnuwansu. Da haka ya shigo falon a hargitse. Ganinsa sai Anna ta ɗan ja jiki ta koma ladabin ƙarya kamar yadda ta saba yi a gabansa. Tsawa ya daka Fituwa, ba shiri ta kame bakinta ta yi shiru. Mami san bata so zuwan Abba ba, dan zai iya lalata shirinta, ya sa Fituwa koma ɗakin mijinta a yau. Ya kuwa jefo wa mamin tambayar abin da ke faruwa, idanuwansa ko kan Anna bai kai ba, saboda tsoro da fargaba da ihun da Fituwa ta haifar masa. Mami ta ɗan gyara murya ta ce, "Ke Fituwa, sai ki masa bayani. Waƙa a bakin mai ita ai tafi daɗi." Fituwa ta dubi mamin, sannan ta mai da dubanta kan Abba, amma ta kasa cewa komai tsabagen fargaba. Janna ce ta yi kundin bala ta soma magana, murya ta ɗauke da salon makirci. Nan ta labarta Abba ƙarya da gaskiya akan ginin da Yakubu ya yi wa Fituwar ya maida ta ciki. Abba ya tamke fuska ta mau. Jannat bata taɓa ganin ya dube ta da tsantsar ɓacin rai da rashin walwala ba sai a ranar. Shi ne me? Tambayar ta sa Jannat kasa cewa uffan. Sai Mubarak ne ya carbe amsa a Abba. Shi ne ita kuma ta dawo gida ta ce ba za ta rayu a cikinsa ba. Abba ya nuna Fituwa da yatsa. Ke, ki saurare ni da kyau. Ni dai ubanki Isu ina raye akan idanuna ba za ki maida ni mutumin banza ba, da bai san me yake yi ba. Kai Mubarak, ka ɗauki mota ka maida ta, kuma ka tabbatar ta shiga gidan aurenta kafin ka dawo gida. Ba zan ɗauki wannan sakarcin wofin ba. Anna tana so ta yi magana amma tana gudun zubewar girmanta a idanun Abba. Girman da ta ɓoye ainihin zuciyarta, ta danne komai, ta shekara da shekaru wajen gina shi a idanun Abba. Da haka ta ja bakinta ta yi shiru. Janet kuwa ta ƙuli iyakar ƙuluwa, balle kuma mami da take jiran Abban ya koma ɓangarensa, ta je su buga wacce za su buga. Dan bai isa ba, sai ya ƙwatar wa ‘yarta ‘yanci. Haka nan Fituwa tana kuka ta bi bayan Mubarak suka tafi. A mota ganin ta cika shi da ihu ya daka mata tsawa da ta hargitsa ta. Ya koma Mubarak ɗinsa sak da suke shakka. Dole ta haɗiye sauran kukan nata ta koma yinsa a ciki-ciki yadda ba zai ji ba. A haka ya kammala shirin baccinsa tsab, zuciyarsa duk a ɓace saboda takaicin Fituwa. Haka mami ta shigo tana ɗaure masa fuska. Ya dube ta kaɗan kuma ya ba kansa cewar ita ma damuwa ce take cinta, wannan yasa bai ce mata uffan ba. Sai da ta mula don kanta sannan ta magantu. Abban yara, wani irin hukunci ne ka zarta akan al'amarin da baka gane wa idanunka zahiri ba? Da ɗan mamaki ya jiyo daga barin cajin da yake ƙoƙarin sa wayarsa, ya dube ta. Kika ce me? Ta kau da kai, har lokacin fuskarta a ɗaure ta amsa. Ai ka ji abin da na ce. Fi sabilillahi, ta yarinya za ta tashi cikin gida babba kamar haka? Miji ya yaudare ta ya so kai ta guri mai kyau, daga baya kuma ya sauya mata muhalli zuwa ƙasƙantaccen wuri. Sannan ta da kokenta ta sanar da mu, amma mu kasa magance mata mu ƙwatar mata haƙƙinta. Wannan yanzu daidai ne a gurinka? Abba ya ɗan jim yana dubanta. Ya lura tun lokacin da suka tattauna ɗazu akan maganar tsaye da auren Fadil da Humaira, take tattare da rashin walwala. Ya kuma fi kyautata zaton rashin sanar da ita ne akan lokaci ya jawo hakan. Amma kuma sabon zancen da ta yi a yanzu, shi ya sa shi tunanin damuwar ta kala biyu ce, wato har da lamarin Fituwa. Uzuri ya mata, ganin bai taɓa samun matsalar ja in ja da ita ba, har kuwa a shekarun baya da ya je mata da batun ƙarin aure. Can da ya nisa ya ce, idan har muhallin da ‘yarki take ciki ne ya zama miki dalilin ɓacin rai, shi kenan, gobe zan je in ga gidan bisa adalcin da kike nema. Duk da haka babu walwala ta ɗora ƙorafinta na gaba. Sai na biyu, idan har ni Maryam kana min kallo na matsayin uwa a wajen Humaira ba mariƙiyarta ba, ka janye batun aurenta da Fadil, saboda ina da wanda na zaɓa mata ya kasance abokin rayuwarta. Magana ta shiga kunnuwan Abba a bazata, sai da ya ɗan yi shiru na wani lokaci, yana jin muryar mamin tana masa amsa kuwa a cikin dodon kunne. Maryama, kin san abin da kike faɗi kuwa? Ya dube shi a tsakar idanu, ta koma Maryam ɗinta ta aga da sak, wacce ba ta raga kowa balle ganin kowa da kima, ta ba shi amsa kanta tsaye. Yes, Isu. Ni Maryama na faɗi na yi wa Humaira mijin aure. Idan kuma kana son nuna min ni ban isa da ita ba ne, saboda ni ba uwarta ba ce, to bismillah. Aikinki akan yarinyar ya ɓaci gaba ɗaya, kuma ba komai ya ja hakan ba, face samun tsayayyen matashi da yake tsananin santa kuma ya jajirce wajen yi mata addu'a da ma koya mata yadda za ta ƙarfafa ibadunta. Ina mai tabbatar miki Hajiya Maryam, matuƙar kika bari auren Fadil da Humaira ya afku, to ki tabbata rushewar dukkanin tubalin ginin da kika ɗauki tsawon lokaci kina ginawa zai afku. Waɗannan maganganu na Babandi ne suka ƙara asasa wutar ƙiyayya Fadil a zuciyarta. Har shi ɗin waye? Me ya taka da zai iya ɓata mata ɓoyayyen shirinta? Yau dai gashi na a sanadiyar baƙin nacinsa ya soma maida mata hannun agogo baya. Ta soma fiddo Abba ainihin kalan Maryam ɗinta da bai taɓa sani ba. Daga sama ta ji murya Abba. Ki faɗi ƙwaƙƙwarar hujjarki ko da guda ɗaya ce tak. Ni kuma idan na duba ƙarfinta na miki alƙawarin zan yi duk yadda kike so, ko da kuwa zan ji kunyar mutanen da ba ni da tamkarsa a yanzu, wato iyayensa. Kai tsaye ta ce saboda na mata miji, sannan ita kanta Humairan ba ta son sa. Cikin ɗan haɗe gida Abba ya ce wannan biyun da kika lissafo ba su da matsuguni Maryam.
Eh, tabbas ke kike riƙe da Humaira. Kuma kin yi abin a jinjina miki kuma a ƙara son ki domin sa. Kamar yadda wannan ya ƙara siya miki daraja da ƙima da ƙauna a zuciyata. Amma fa ki sani, ni ke da haƙƙin yi wa yarana zaɓin miji kaf ɗinsu. Soyayya kuma ina da tabbacin soyayya da yaron yake gare ta zai ishe su rayuwa cikin aminci da kyautatawa. Ina kuma da tabbacin insha Allahu ko da a baya ta furta ba ta son sa. A yanzu ko dan irin halaccin da yake nuna mana shi da iyayensa, ta sako daga dokin. Kaga Yusuf, ya ishe ni haka nan. Na rantse maka muddin baka janye ƙudurin aura Fadil Humaira ba, ni Maryama ba zan ƙara kallanta da idanun rahama ba. Saboda ka nuna min ba ni na haife ta ba, kuma ban isa na zartar da hukunci a kanta ba. Ran Abba ya ɓaci. Yau duniya gaba ɗaya ta masa kunci. Wannan wani irin tashin hankali ne haka? Kuma daga wajen wacce bai taɓa zato ba. Wacce koyaushe sai ta kwantar masa da hankali idan ya shiga irin wannan yanayin. Me ke faruwa ne haka? Wace irin ƙiyayya kike yi wa Fadil haka, Maryam? Da har kika kasa tankwara zuciyarki ki san da wanda kike magana. Mami ta kasa tanka saboda ɗacin zuciya. Ji take kamar ta shaƙo wuyansa ta kashe shi ko ta huta da wannan azababbar ƙiyayya da ta kwashi shekaru tana dannewa har sai da tura ta kai bango. Amma sai ta zaɓi ta miƙe kawai ta fice ta bar masa ɗakin. Ranar dai haka suka kwana kowannensa a ɓangaren sarai a ɓace. Ga Abba mamaki da al'ajabi ne suka lulluɓe shi. To waye mijinta take ikirarin ta yi wa Humaira? Shi ɓacin rai ma bai sa ya tambaye ta ba, saboda bai ga amfanin tambayar da amsa ta ba lalle ya aiwatar ba. Ga mami kuwa haka ta yi ta zarya a ɗaki. Ga dare ya tsala, babu damar kiran Hajiya Labuna don kai mata kokenta, balle kuma Babandi da take shakar ta kira kar ya ƙara sanar da ita wani abin ruɗani da fargaba. Da haka sai ta ci alwashin sauya Humaira ko a fuska ne. A ganin ta ko dan ƙaunar da ta nuna mata a baya, zai sa zuciyar yarinyar ta risina ta haƙura da Fadil. Ita kuma za ta yi tunanin wanda ya dace ya daidai da Humaira, su haɗa kafaɗa wurin auren, amma ba tsara ko fiye ma da mazajen da yaranta ke aure ba. Anya kuwa mami, Humaira za ta ƙara jin wata huɗu ba taki, ballantana barazana? Kamar fa ita ma akan Fadil ta yi nisa. Ƙarya dai ta kusa ƙarewa, wai tusa ta ƙarewa bodari. A can gefe kuma ga Wizi na jira. To ma ji magani. Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.